يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. Bayan haka, 'yan uwa al'ummar musulmi, maza da mata, manya da yara, wanda suke jinmu da kallonmu a wannan tasha mai albarka a wannan lokaci mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan darasi namu na wajibin mu dangane da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, banda ya kamata mu ji mu sani a game da su kuma mu kiyaye mu ƙudurce, ba don komai ba domin kada mu fada cikin halaka, kada mu fada cikin cin mutuncin fiyayyun al'umma, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne jakadun da suka karɓo mana wannan addini daga harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rayu tare da shi, Allah ya zaɓe su suka zame masa sahabbai, abokai, mataimaka, abokan aiki, jagorori, malaman wannan al'umma, haske fitila ta wannan al'umma. Su ne ake wahayin Alƙur'ani su rubuta, su ne ake yin wahayin Alƙur'ani a gabansu. Manzan Allah yana zaune a masallaci, mala'ika Jibril ya zo da wahayi na aya ko ayoyi ko sura ko surori ko abin da ya sawaka na umarnin Ubangiji ko hani ko labari, su rubuta wannan abin da ya sauka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an gama masa wahayi, sannan su ji bayaninsa wanda ya danganci jawabin da ya ƙunshi fassarar wahayin wannan ayoyi da suka sauka, ya suke, ya za a fahimce su, ya za a aiki da su, ya za a samu tsiran Ubangiji maɗaukakin sarki ta kansu. Suka ba da rayuwarsu da lokacinsu da dukiyansu da jininsu da duk abin da suka mallaka wajen su ga sun nakalto mana wannan addini kamar yadda ya sauka a harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne musan waɗannan mutane Allah ya girmama su. Wajibi ne musan manyan mutane ne cikin wannan al'umma tamu. Wajibi ne mu sani jagorori ne na gari. Wajibi ne mu san fitila ne su amintattu. Wajibi ne mu san cewa abin da suka ciro mana ko suka karɓo daga harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda muka yi imani a aƙidar mu manzan Allah gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne, haka su ne waɗanda suka ciro mana maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tattaro mana wannan Alƙur'ani, suka haɗa shi a wuri ɗaya bayan ƙaurar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don kada ya ɗaiɗaita, suka taro shi yadda muke ganinsa a yanzu, suka tsare shi, suka ba shi kula da kiyayewa, radiyallahu anhum wa ardahum, wanda cikin wannan Alƙur'ani ta nan muke ganin hasken da Allah ya haskaka mana a game da su, yake gaya mana suwaye su da kuma irin hidimarsu da gudunmawarsu a nan duniya da matsayinsu a wajen Ubangiji da sakamakon da Allah ya musu. Ayar da muka karanta a darasin da ya gabata, wanda Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum Tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil. Wannan aya Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi bayani gare ka ya kai ɗan uwa musulmi ko ‘yar uwa musulma ko ‘yan uwa musulmi cewa Ubangiji ya yabi waɗannan sahabbai. Bayan farkon ayar Allah ya tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzo ne na Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya biyo da sahabbai ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Suwa suke tare da shi? Mu ne a yanzu? Tabbas amsa ba mu ba ne, ba mu ba ne, ba iyayenmu ba ne, ba kakanninmu ba. Suwa suke tare da shi? Su ne tawagar mutanen da ake kira as-sahaba ridwanullahi alaihim, su ne wallazina ma'ahu. Allah ya ambace su ashidda'u alal kuffar, suna tsananta kafirai, ba sa ƙaunar kafiri, ba sa bashi sako-sako, ba sa bashi fuska da zai yi kafirci ya lalata addini. Ruhama ubainahum, masu tausayin junansu ne. Allah ya ce wannan misali, Allah ya yi misalinsu a haka tun kafin ya halicce su. Shi isa Sa'adu bin Abi Waqqas radiyallahu anhu yake cewa annasu ala thalathi manazil, mutane sun kasu kaso uku. Ya ce manzila ta ula, manzilatul ula, matsayi na farko ya wuce yadda Sa'adu zai karanto maka yadda za ka ji a cikin Alƙur'ani sai ka ji kana cikinsu suwaye a manzilatul ula. Haka manzilatul thaniya ta uku, ta farko ta wuce, ba halicce mu ba, halicce ni ba, ba halicce ku ba, ba halicci iyayenmu da kakanni ba, ta riga ta wuce. Wannan bus ɗin ta tashi, ba ma ciki. Ayat za ta gaya mana, za mu tabbatar ba ma ciki. Haka bus ta biyu lokacin da ta wuce ba ma duniya, kai baka duniya, kai masoyin sahabbai baka duniya, kai ma makiyin sahabbai baka duniya, kai masoyin sahabbai kakanninka ba sa duniya, haka kai ma makiyin sahabbai. Haka wannan bus ta tashi. Sai bus ta uku da ta rage, ka yi ƙoƙari ka hau wannan bus zan bayan ta babu wata, ita tana nan. In baka hau ta ba to baka hau bus ɗin aljanna ba. Kamar yadda Sa'adu bin Abi Waqqas yake cewa mutane sun kasu kashi uku. Na farko shine sai karanta wannan aya lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Wannan su ne a manzilatul ula, su ne a mataki na farko. Wannan bus ɗin Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin, ga fakiran muhajirai. Kana cikin muhajirai? Kai masoyin sahabbai a yanzu baka cikin muhajirai sanda wannan bus ta zo ko sanda ta tashi. Haka kai makiyin sahabbai baka ciki, kakanka da kakanninka ba sa ciki, baka ciki, bana ciki, ba ma ciki, ba kwa ciki a yanzu, ta riga ta tashi. Sai ce fuqara al muhajirin, fakiran da suka yi hijira, wanda suka bar gidajensu, suka bar dukiyoyinsu da suka gada suka mallaka a Makka, suka tafi Madina, ya fita guna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah, suna neman yaddar Allah, suna neman sun tafi taimakawa addinin Allah, sun tafi taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jihadi da yada addinin Allah da rubuta littafin Allah in an yi wahayinsa. Wannan bus ɗin kana cikin su? Baka ciki, baka cikin muhajirai. To wannan bus ta riga ta tashi ta tafi, baka ciki, bana ciki, ba ma ciki, masoya na yanzu da makiya na yanzu duk bakwa ciki. To sai wace bus sai ta biyo mata baya ta sake lodi, sai Allah ya ambace ta ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce martaba ta biyu, al-martabatu thaniya, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, wanda suka bayar da masauki, suka zauna Madina, suka zauna garin Madina, suka yi imani tun gabanin zuwan waɗannan sahabbai. Kuma sifar su yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙaunar duk wanda ya hijira ya zo gare, duk wanda ya hijira daga Makka ya zo ɗan uwansu ne, suna haɗaka da shi kamar yadda za mu ji a darasi a nan gaba, su haɗa dukiya da shi, su raba dukiyarsu, su ba shi da gona da dukiya da jari da abin da suka mallaka, har ma da mata. Wannan bus ta riga ta tashi, suwa ne a cikinta? Al'ansaru ne, sahabbai mutanen Madina. Kai maƙiyin Sahabbai na yanzu baka cikin wannan bussan da ta tashi, kakanninka ma ba sa ciki. Ta riga ta tashi, ta tafi, ta tuka, an tafi da su zuwa aljanna. Saura bussa uku ta rage, wadda ko ka shiga cikinta ka tsira, ko ka zama a waje to kuma ka halaka. Ta ce wallazina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan wannan, bayan almuhajirin, bayan al'ansar, allazina ja'u min ba'dihim su ne daga tabi'ai, tabi'ut tabi'in ila yawmil qiyama, waɗanda suka biyo bayan sahabbai bi ihsan, wanda suka biyo bayan sahabbai da ƙaunar sahabbai da son sahabbai da wato ganin girma da ƙimar sahabbai. To wannan bus ɗin kai ƙoƙari ka shiga cikinta. Wallazina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan wannan bus ta ɗaya da ta biyu, bus ɗin almuhajirun da al'ansar, su ne waɗanda suka zo bayan su. Me suke faɗa game da almuhajirin wal ansar? Ma za ya kuluna anis sahaba radiyallahu anhu? Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kaji abin da suke cewa, rabbana ighfir lana, Allah kai mana gafara, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah kai gafara ga 'yan uwanmu da suka gabace mu da imani. Kaga ba zagin su suke ba, ba cin mutuncin su suke ba, ba adawa suke da su ba, ba hikidu suke da su ba, ba kullata suke da su ba, bagada'u suke da su ba, ba gaba suke da su ba. Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, su ne al muhajiruna wal ansar. Wannan bus ce ta uku ta rage, ko ka shiga cikin masu yi musu istighfari da addu'a, ko ka sauka daga wannan bus. Ba ka da wata bus da za ka hau ta tsira, ta haɗa ka da su, ta haɗa ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kai ka gidan aljanna kan banda wannan bus ɗin. Sai ka duba ɗan uwa ka ga kana ciki, ya kai mai zagin sahabbai. Na san tabbas ina maka kyakkyawan zato cewa da kai karatu, da ka karanta matsayin sahabbai, da ka karanta alkur'ani, da ka san alkur'ani, wallahi da ba za ka zaɓa wa kanka hanyar jahannama ba. Don zagin sahabbai da cin mutuncinsu aibata manzan Allah ne, da cin mutunci da cin mutuncin addini da kuma neman ruguza addinin, a koma yahudanci da maguzanci da arnanci kenan. Ka ce wanda suka kawo wannan addini mutanen banza ne, ba su da mutunci, ba su da kima, maha'inai ne, maciya amana ne, azzalumai ne. Ka ma dankara musu kaulasan, ka ce sun fita musulunci, sai kai ka rage a musulunci. Kai mai kai wa musuluncin? Wani a rayuwarsa ba abin da yawa musuluncin. Wani yana da dukiyar da ya kamata ya fitar mata da zakka, ba ya fitar mata da zakka din, amma yana cin mutuncin sahabbai. Yana da dukiyar da ya kamata ya wa addinin Allah hidima, ya gina masallaci, makaranta, ya taimaka bayan Allah, baya yi, amma yana cin mutuncin sahabbai. Wani yana da dukiyar da ya kamata ya aikin alkhairi da ita, baya yi irin yadda sahabbai Allah ya be su, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ko da za su keɓe abu don buƙatar su, suna ainihin wato matsantawa kansu ɗauka su ba wani sahabi tare da su wanda suka ga yafi su buƙata, su sariyar da buƙatar su su fifita wani. Kai haka kake? Wani ƙila iyalansa ma bai iya ciyar da su yadda ya kamata ba, bai iya karantar da su yadda ya kamata ba, ba iya wa kansa suturar da ya kamata ba, ba yi sallah akan lokaci ba, ba yi zakka, ba yi kaza ba. Waɗannan su tasu dukiyar da za su aje dan buƙatar kansu ta yau, ta daren yau, abincinsa na daren yau, in yayi bako sai ya hana 'ya'yansa, ya hana matarsa, ya ɗauka ya je kai wa bakon ya je ya ci. Kai kana iya yin haka? Baka da imanin da za ka yi haka. Amma su sun yi, a maimakon ka yaba musu ka samu ladan yaban da ka yi musu, ka kwaikwaye su, ka yi fatan Allah ya haɗa ka da su, ba dan kana da imani ko aiki irin nasu ba, sai dan ƙaunarka da su, amma ka kauce kuma ba ƙyale su ka zauna lafiya ba, kai kana zagin su. Ya kamata 'yan uwa al'ummar musulmi, wallahi soyayya ce da ƙauna ta sa muke wannan jawabi. Kamar yadda muka faɗa a baya, ba ma son wani ya shiga wuta, sai dai in abin ya kai Ubangiji haka yake da bayinsa, ya ce ma ya fa'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Ne Allah zai dai muku azaba matuƙar kun gode masa, kun yi imani, kun kaɗaita shi da bauta, kun bi manzan Allah, kun ƙaunaci sahabbai. Me Allah zai da ya muku azaba? Me Allah baya son yawa bayinsa azaba. Amma an bawa ya fanɗare, ya zama butulu, ya zama abin da ya zama, to wannan kuma shi ya zaɓi bata.
Sai Allah ya yi masa abin da ya zaɓa domin adalcin Ubangiji ne. Wanda Allah ya sa wuta adalci ya masa, wanda ya sa aljanna falala ya masa da rahama. Ba ka da aikin da za ka yi ka iya shiga aljanna kan ban da falalar Ubangiji da jin kansa. Duk abin da mutum bawaye ya gan shi a wuta, adalci ne na Ubangiji, shi ya yi aikin da ya kai kansa wuta, amma Allah baya kai bawansa wuta ba dalili ko kuma ya yi kyakkyawan aiki. Ba yadda za a sami kyakkyawan aiki sai an bi waɗannan bayan Allah. Wannan aya ta tabbatar da wato nagartar waɗannan sahabbai. Allah ya tsarkake su, ya tabbatar da adalcinsu. Allah ya ambace su a Taura, ya ambace su a Injila, ya ambace su a Alƙur'ani. Allah ya musu kyakkyawan yabo, ya yi musu tazkiya mai tsawo mai kyau. Waɗannan su ne alkhiyarul khiyar, su ne zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu, al'a'immatul a'imma, su ne jagororin jagorori, adilan adilai. Ubangiji ya yabe su. Fa'asna alaihim ta'ala qabla an yujadu. Allah ya yabe su tun kafin a halicce su. Dan Allah me kake so Allah yi maka? Bayan da Allah ya yaba tun kafin a halicce su, bayan da Allah ya yaba tun kafin Allah ya saukar da Alƙur'ani, Allah ya saukar da Attaura ya yabe su a ciki, ya saukar da Injila ya yabe su a ciki, ya saukar da Alƙur'ani ya yabe su a ciki. A cikin Alƙur'anin ya gaya maka ai kafin zuwan Alƙur'anin ya yabe su a Taura da Injila tun kafin Allah ya halicce su. Sai ka zo ka ce yau kai duniya ba mutanen banza sai su, ba wanda suke ma suka bauɗe suka ci mutuncin wato manzan Allah ko iyalan gidansa wal iyazu billah sai su waɗannan mutane. Shin kana da hujjar da zaka gaya wa Allah? Allah bai san kenan za su bauɗe ba ya yabe su, ya gafarta musu, ya ambace su tun kafin su taka doron ƙasa, tun kafin a auri iyayensu su haife su, tun kafin iyayensu mata da maza su yi aure su haife su, tun kafin kakanninsu ma su zo duniya, tun kafin kakannin kakanninsu su zo duniya. Allah ya ba da labarinsu lokacin su ya Allah ya fitar da su ya halitta su. Sannan kai yanzu ka zo a wannan rayuwa kai asuwa kare da gudun layya, me aka yi aka yi ka, kai wane garanti gare ka? Ina aka yi wahayi aka ce maka kai mutumin kirki ne? Ina aka yi wahayi aka ce kai dan aljanna ne? Ina aka yi wahayi Allah ya ce yana son ka? Ina aka yi wahayi aka ce kai wane ne wanda ake so? Babu inda aka yi da kai da wanda ya ja ka akan wannan tafarki, ko malamin wanda ya ja ka a wannan tafarki, ko ƙasar da ta ja ka a wannan tafarki. Ina aka yi wahayi aka yabe su, aka yabe su? Babu yanda aka yi wahayi aka yabi waɗannan tun kafin a halicce su. Baka gamsu da maganar Allah ba, tawa za ka gamsu? Wane ne zai zo ya magana ta ci karo da ta Allah, ka aje ta Allah ka ɗau tasa? Wa ya fi Allah sanin daidai? Wa ya fi Allah sanin gaibu? Wa ya fi Allah bayanin da yake gaskiya a doron duniya? Kana da shi? Ka aje maganar Allah ka ɗau ta wani Allah, ka ce kuma ainihin wai abin da kake yi ɗin nan daidai ne, wai shi na ta nan za ka samu lada, ta nan kai za ka samu taka aljannar. To wace aljanna ce? Dan dai wannan ba aljannar Allah ba ce. Aljannar da Allah ya kai waɗancan sahabbai wanda suke maƙiyanka, kai ka san ba zai kai ka nan ba, kuma Allah ba zai fasa kai su aljanna ba kai ya kai ka. Ka gani, tunda su masoyansa ne Allah ya faɗa kuma ya ba su aljanna. Ya gaya mana tun Ƙur'ani yana sauka, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya tanada musu aljannar da ƙoramai na ruwa suke gudana a ƙarƙashin su. Kai kuma kai asuwa, kai ina Allah ya tanada maka da aljannar? Ina taka aljannar take? A wani littafi ka gani? A wani bayani ka gani? A wace Injila ko Zabura ko wace littafi ka gani? Littafin zamaninka ko zamanin wani annabi ko wani manzo da ya gabata? Ina ka ga naka yaban? Ina ka ga taka kabilar? Ina ka ga naka kai sunan cewa Allah ya yabe ka? Kamar yadda su Allah ya yabe su tun kafin su taka doron ƙasa, Allah ya yabe su a cikin Alƙur'anin da ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta waɗannan ayoyi da fahimta. Lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Kaji fa Allah ne ke labari, ya kira su Fakirai muhajirai, allazina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidaddajinsu. Kai wa fitar da kai daga gidanka? Waye kore ka daga gidanka? Ina kai hijira, ina ka koma? Yaushe aka yi wannan? Yaushe aka yi wa kakanninka wannan? Su Allah ya kira su fakirai, ya kira su muhajirai, ya kira su allazina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su. Kowa ya san sun yi hijira daga Makka sun koma Madina, sun bar dukiyoyinsu, ba su waiwayo suka ɗauka ba sai a kai musu ba, saboda ba zai a tafi da dukiya, sai dai ka zaɓi ko imaninka ko dukiyarka. Suka aje dukiyarsu suka zaɓi imani. Kai da yanzu dukiyarka ta fi maka imaninka ma, kai da yanzu imanin naka ma rawa yake, tsalle yake yi. Za ka yi ƙarya, ka yi yaudara don a baka kuɗi don ka samu kuɗi. Za ka iya damfara, ka yi ha'inci don ka samu kuɗi. Za ka iya 419 don ka samu kuɗi. Za ka iya kowace irin cuta don ka samu kuɗi. Za ka iya zalunci don ka samu. Su da kuɗin nasu na halal, ukhriju min diyarihim wa amwalihim, aka fitar da su daga gidaddajin da suke so suka gina da dukiyoyinsu, suna gani suka bari. Me suke nema? Yabtaguna fadlan min Allah, falala suke nema, daraja suke nema, lada suke nema a wajen Allah, yaddar Allah suke nema, aljannar Allah suke nema, da'a suke ga Allah, biyayya suke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai haka kake? Kai biyayya ta kama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin ta harshe ce. Abin da ya ma daɗi sai ka ce ka bi manzan Allah, abin da bai ma daɗi ba sai ka aje. Kana cin mutuncin mutanen da Allah ya in baka sani ba ya kamata ka sani, dan ba dalilin da zaka bauta wa Allah da jahilci ko da abin da baka sani ba. Allah bai ɗora maka haka ba, bai wajabta maka haka ba. Su Allah ya kira su cewa sun fita, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, dan su taimaki addinin Allah, su taimaki Allah, su taimaki addinin Allah, su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka Allah, sai Allah ya ce ula'ika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya, su ne magaskata, su suka gaskata Allah da manzo, su suka yi gaskiya, su suka tsaya akan gaskiya, su suka rayu akan gaskiya, su suka karɓi gaskiya, su suka yaɗa gaskiya, su suka mutu akan gaskiya. Allah ya musu wannan yabo, ce ula'ika humus sadiquna. Kai ina Allah ya maka wannan yabon? Koyi wa kakanka, koyi wa kakan wanda ya ɗora ka kan wannan aƙida. Dan uwa, ka shafa kanka ruwa. Wallahi tallahi soyayya ce da ƙauna ta sa muke irin waɗannan jawabai. Ba wai muna yi dan wani ya ɗauka ko cin mutuncinsa ko wulaƙanta shi, Allah ya sani ba wannan. Sai magana ce ta ɗayan biyu, in ka ɗauka, in ka karɓa, wannan tsakaninka ne da Allah, ba ruwan. In ma ba karɓa ba, tsakaninka ne da Allah. Mu nauyin abin da Allah ya ɗan sanar da mu wanda bai taka kara ya karya ba, cewa mu yi bayani, ɗan uwa, hanyar da aka bi can fa ba ita ce mai ɓillewa ba, ga mai ɓillewa can fa rami za a faɗa ga hanya daidai, can fa duhu za a faɗa ga hanya mai haske, can fa wuta za a faɗa ga hanyar aljanna. Illa iyaka shine namu da kuma kyakkyawan fata ga kowa da kowa. Wannan shine ba ma yi don muna jin haushin wani ko kuma muna don cin mutuncin wani, kamar yadda wani sai ya fassara in ya ji abin da ya shafe shi an faɗi ƙila wani abin da yake so an ce yana da illa, sai ya ɗauka kamar shi an ci mutuncinsa ne ko an ci mutuncin abin da yake so. Ba ɗaya magana ce, abin da muke faɗa hakaitowa muke daga Ubangiji. Waɗancan da muka ce nagartattun bayan Allah ne, mutanen kirki ne, ba mu ne muka ce ba, wanda ya halicce su ne ya faɗa. Dole mu yadda mu yi imani in muna son tsira, mu yadda abin da Allah ya faɗa haka yake. Ba mu ne muka ƙago muka ce mutanen kirki ba ne, ba ainihin wato faɗanmu ba ce ko san mu ko mu muka faɗa haka. Ubangiji ya faɗa dangane da waɗancan muhajirai. Allah ya dawo kan al'ansar ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman, wanda suka sauka Madina suka yi imani tun gabanin wato zuwan manzan Allah da sahabbai Madina, yuhibbuna man hajara ilaihim, kuma suna ƙaunar waɗannan da suka yi hijira zuwa gare su. Yuhibbuna almuhajirina kenan, suna son muhajirai. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ubangiji ya ce ba sa jin wata damuwa dukiyarsu su kira da manzan Allah ya mu'akhati tsakanin al'ansar da muhajirai, wani ɗan uwan wani ne, wa kowa sai riƙe hannun nasa ya zo ya ce zo ka ga gidana, in shi ne ya ce zan raba kai rabi ni rabi.
Ga gona ta, in bi ce zaɓi ɗaya, in ɗaya ce zan raba kai rabi, ɗauki rabi. In kanti ne gashi mu raba, in jari ne gashi, ga kuɗin da nake fatauci da shi mu raba. Ta kai ga mata biyu, ga amarya wadda ya aura ba tafi wata 6 ba, ga uwar gida da an fi shekara 30 40, ya ce kowace za ta leƙo zaɓuwar da ta yi maka aura, in saki ita yi idda ka aura. Kai kana iya yin wannan? Kai yanzu da dukiyar baka iya taimakawa addinin Allah. Da dukiyar kana ganin yan uwanka suna mutuwa da yunwa, da dukiyar kana gani a zo a ce wayyo Allah ga buƙata, ka san tabbas da dukiyar watan azumi ya kama bayan Allah ga su suna tafiya makogoransu a ƙeƙashe, baka iya ba su geran da za su sha kunu. Kana da dukiyar, kai me ma amfanin dukiyarka? Wanda su ka ga yadda suka yi, ka ga yadda dukiyar ba komai bace. Allah ya ce wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa jin wata damuwa a zuciyarsu dangane da abin da suka bayar. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna ma matsawa ya aje abin dan buƙatar kansa, ya rusa buƙatar kansa, ya fasa buƙatar kansa, ya ɗauka ya ce da wancan ɗan uwa nasa na addini in kai ka yi buƙatar, shi ya janye tasa. Kai yanzu haka kake a dukiyar an gwada ka imaninka ba haka yi. Su wannan Allah ya gwada su zahiri da baɗini. Ya bai Allah dama ya san ko su waye su, amma mu yake son ya bayyana mana su, ya zahirinsu ya baɗininsu yake. Ya gaya mana zahirinsu ga yadda suke, ga halayensu, ga ɗabi'u, baɗininsu har zuciyarsu ga yadda take. Abin duniya a tafin hannunsu yake, abin duniya bai shiga zuciyarsu ba, abin duniya bai rufe musu ido ba, abin duniya bai sa sun rufe idonsu sun tafi suna neman haramun ba. 'Yan uwa al'ummar musulmi, saboda ƙurewar lokaci a nan nake mana sallama cikin wannan darasi, sai lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.